Al'ummar musulmi sun fara azumin watan Ramadana. An tashi baran-baran ba tare da cimma maslaha ba a ganawar da Zelensky ya yi da Trump a fadar White House. Jam'iyyar CDU ta fara tattaunawa da ɓangaren SPD domin kafa gwamnati a Jamus. Galibin ƙasashen musulmi sun ɗauki azumin watan Ramadana a wannan rana ta Asabar, bayan ganin jinjirin wata a ƙasashe da dama, ciki har da Najeriya da Jamhuriyar Nijar, baya ga ƙasar Saudiya da ta fara sanar da ganin jinjirin watan. Ƙasashe irin su Saudiya da Algeria, Masar, Jordan, Libya da yankin Falastinu, har ma da Sudan da Tunusiya da wasu ƙasashe da ke bin mazhabar Sunni sun waye gari da azumi a wannan rana ta Asabar. Ministan kula da al'amuran da suka shafi addinai a ƙasar Indonesia, kuma ƙasar da tafi yawan mabiya addinin Islama a duniya, Nasiruddin Umar, ya shaida ganin jinjirin watan a jiya Juma'a, inda aka waye gari da azumi a faɗin ƙasar da ke da yawan mabiya addinin Islama. Morocco na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke bin mazhabar Sunni da za a fara azumtar Ramadana a gobe Lahadi kenan, tare da ƙasashe da ke bin mazhabar Shi'a irin su Iran. Shugaban Amurka Donald Trump da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky sun yi zazzafar tattaunawa a tsakanin su a birnin Washington DC. Tun daga isa fadar White House a wajen tarbansa kenan, Mr. Zelensky ya fara shan caccaka daga Mr. Trump dangane da shigar da ya yi zuwa ganawa ta ban girma. Duk da cewa Trump ya dan yaba masa kan yadda ya sanya 'yan riga shigen tashi kafiya na ci. Jam kaɗan da fara tattaunawa kan makasudin taron, shugabannin biyu sun hautsi ne har ta kai su ga caccakar juna kan gazawar kowane ɓangare.
You're gambling with the lives of millions of people. You're gambling with World War III.
Shugaba Trump kenan da ke cewa kana wasa da rayuwar al'ummar Ukraine, caca kawai kake da rayuwar miliyoyin al'umma a wani salo na takalar yaƙin duniya na uku, kuma abin da kake aikatawa na nuni da cewa ka raina daukacin mutanen ƙasar ka. An dai tashi taron baran-baran ba tare da cimma yarjejeniyar da aka yi niyyar kullawa ba, inda shugaban Ukraine ya fice daga fadar ta White House bayan shan wani martanin daga manema labarai na Amurka kenan kan shigar ƙasƙanci da ya zuwa fadar, da kuma martanin da ya sha daga mataimakin shugaban Amurka JD Vance kan rashin godiya ga tallafin da ya samu na maƙudan kuɗaɗe da makamai daga gwamnatin Amurka. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Haɗakar jam'iyyun CDU CSU da suka lashe zaɓen 'yan majalisar dokoki na Bundestag sun fara tattaunawa da jam'iyyar Social Democrat SPD domin kafa gwamnatin Jamus bayan zaɓen wato 23 ga watan Fabrairu. Jam'iyyar CDU CSU ce ta zo ta ɗaya a zaɓen da aka gudanar a nan Jamus, inda ta samu kashi 28.5% na yawan ƙuri'un da aka kaɗa. Hakan na nufin cewa akwai yiwuwar jam'iyyar ce za ta kafa shugaban gwamnatin Jamus, wato Friedrich Merz kenan na CDU, da kuma wato takwarar jam'iyyar ta yankin Bavaria, wato CSU. Jam'iyyar SPD ta shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz mai barin gado ta samu wato kashi 16.4% na yawan ƙuri'un da aka kaɗa, wanda kuma ke kasancewa mafi muni a tarihin siyasar jam'iyyar a nan tarayyar Jamus. Merz na CDU ya sanar da cewa yana fatan kafa gwamnatin haɗaka daga nan zuwa lokacin Ista kenan, wato watan Afrilun wannan shekara, duk da cewa ana ci gaba da taɓa alli kan yadda yarjejeniyar za ta kaya. Rahotanni daga India na cewa masu aikin ceto na ci gaba da binciken wasu ma'aikatan kamfanin gine-gine akalla 22 kenan da dusar kankara da baraguzan gini ya rufta musu a lardin Himalayan da ke da tsaunuka a ƙasar. Ministan India da ke kula da jihar Uttarakhand da Pushkar Singh Dhami ya ce masu aikin ceton na gudanar da aiki tuƙuru wajen ganin sun lalubo mutanen da ransu waɗanda ke gudanar da aikin gini a yankin da ke kan iyakar India da Tibet. Tun da fara dai 'yan sanda sun bayyana cewa mutane 55 ne dusar ƙanƙarar ta rubtawa a yankin, kuma halin yanzu jami'an kiwon lafiya na ci gaba da duba waɗanda suka ji munanan raunuka. A shekara ta 2021 kimanin mutane 100 ne suka mutu a yankin na Himalayan da ke jihar Uttarakhand sakamakon mummunar ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar ƙasa, yayin da wasu mutanen kimanin 6,000 suka mutu a shekara ta 2013, duk da a yankin da ke fama da ƙalubale na sauyin yanayi.
To ƙarshen labarin kenan, yanzu kuma za mu koma ga wato al'amuran da suka faru kenan a birnin Washington DC. Ziyarar da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya kai Amurka jiya Juma'a ta bar baya da ƙura a sakamakon wata gardama mai zafi da ta kaure a tsakanin shugabannin biyu, wato Zelensky kenan da mai masaukin bakinsa Donald Trump a fadar White House. Wakilinmu na birnin Washington DC Kabir Isa Jikamshi na ɗauke da rahoto.
I'm not telling you. Because you're in no position to dictate that. Remember this.
Wannan sa'in sa da aka yi a tsakanin Trump da Zelensky a gaban 'yan jarida, 'yan ƙasa da duniya baki ɗaya ba a taɓa ganin irin ta ba a fadar shugaban na Amurka. Shugaban na Ukraine ya zo Washington ne da nufin sanya hannu akan wata dawajewa da Trump, wadda ta bai Amurka ikon haƙar wasu muhimman ma'adanai a Ukraine. Ganawar ta ɗauki zafi ne a lokacin da Zelensky ya yi ƙoƙarin yin bayani akan yadda Rasha ta tsokano yaƙin da suke gwabzawa da rawar da tsohuwar gwamnatin Amurka ta Joe Biden ta taka, wadda Trump ke ci gaba da caccaka. Nan take Trump da ƙofa gaya wa Zelensky maganganu, yana mai nuna cewar na ɗauka kaka a zaman jarumi, kuma ban tsammanin zaka zama haka ba ba tare da Amurka ba. Ka nuna butulci, duk da yake shugaban na Ukraine ya yi godiya a lokacin da ake wannan sa'insa. Tashin baran-baran ɗin da aka yi ya sa Trump ya ba da umarnin a fitar da shugaban na Ukraine da tawagarsa daga fadar White House. Ya bayyana cewa Zelensky bai shirya kulla da wajewa ba, kuma bai shirin samun zaman lumana. Masana harkokin tsaro Mark Polymeropoulos ya nuna takaicin cacar bakin da aka yi a tsakanin Trump da Zelensky, yana mai zargin shugaban na Amurka da mataimakin JD Vance da muzanta Amurka idanun duniya.
It reinforces all the suspicions of our European partners that
Lamarin ya sake jaddada shakkun da abokanmu na Turai suke cewar yanzu Amurka ba aminiya bace da za a gaskata.
can no longer be trusted as an ally.
Wannan baraka da aka samu ta mai da hannu agogo baya kwana 3 kacal da shimfidar alamun samun zaman lumana da shugaban ƙasar Faransa da takwaransa Firaministan Birtaniya suka yi a ziyarar suka kawo nan Washington. Hakan yana nufin an jiƙawa ƙungiyar haɗin kan Turai aiki, wadda dama kusan ta fi ta'allaka ga samun agajin Amurka a ƙoƙarin take na kashe wutar rikicin yaƙin na Ukraine da Rasha. Mai yiwuwa kuma an fara kai shugaban na Ukraine bango ne, duba da yadda a kwanakin baya Trump ya bayyana shi a matsayin mai kama karya wanda ya kasa gudanar da zaɓe, yana zargin sa da laifin yaƙin su da Rasha, duk da yake ƙasarsa ce aka fara kaiwa farmaki da nufin a mamaye ta. Gashi bai samu tabbacin tsaro ko kariya ba daga gwamnatin Trump, sai kawai yan giza shi ake yi a sanya hannu akan jingar kwasar ma'adanai da ƙasarsa. Yaya wasu 'yan jarida suke kallon wannan gardama ta kaure a fadar shugaban na Amurka? Malam Sahabo Ali Imam wani ƙwararren ɗan jarida ne mazaunin ƙasar nan.
Za su ɗauki wannan tamkar reni ne. Ukraine bata mutunta Amurka da nuna godiya kan irin taimako da aka bata a baya ba. Wannan na iya jawo matsala gaskiya a ɗan ƙaramin lokaci, ba mu san abin da gaba zai kawo ba. A wani gefe sai a yaba wa shi Zelensky, saboda dukkan su bi mutane masu kishin ƙasashen su, wadda duk suka san shi sun san cewa Zelensky mutum ne mai kishin ƙasarsa, saboda ai da aka fara yaƙin ƙasashen yammacin duniya duk sun ba shi dama da mafaka cewa ya kwashi iyalansa ya koyi ce ba inda zai je.
Yanzu dai dabara ta rage ga mai shiga rijiya tsakanin shugaba Trump da Zelensky da dukkan sauran ƙasashen da ke ƙoƙarin sasanta wannan yaƙi da ake gwabzawa. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
Yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron sharhunan bayan labarai da za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi shelar cewa an samu ninkin kuɗin shiga da ƙasar ke samu sakamakon matakan tada komaɗar tattalin arziki da ƙasar ta bujuro da su. Shugabannin mulkin sojan jamhuriyar Nijar sun dukufa wajen farfado da kamfanoni da masana'antu na 'yan cikin gida tun bayan raba gari da wasu kamfanonin Faransa da na ƙasashen ƙetare. Shugaban jam'iyyar CDU wacce ta yi nasara a zaɓen 'yan majalisun dokoki a Jamus, wato Friedrich Merz kenan, ya sha alwashin gayyatar Firaministan Isra'ila.
DW sharhunan bayan labarai.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi shelar cewa an samu ninkin kuɗin shiga da ƙasar ke samu sakamakon matakan tada komadar tattalin arziki da ƙasar ta bujiro da su. Sanarwar shugaban na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ke kukan tsadar rayuwa. Ubale Musa daga Abuja na ɗauke da ƙarin bayani.
Batu na ƙaruwar ta arziki a matakan mulkin tarayyar Najeriya guda uku ne dai ya kai ga shugaban ƙasar da samun tafi da mayabo a zauren babban taron jam'iyyar ta APC a cikin wannan mako. Yawan kuɗaɗe da ke zuwa ga jihohi da ita kanta tarayyar da ya ninka kusan gida uku cikin ƙasar tun bayan za ta tallafi da ma ƙyale na rago ka faɗa da raguwa na kuɗaɗe na waje. Ko a cikin wannan mako dai, alal misali, matakai na hukuncin guda uku sun yi rabon naira triliyan 1 da miliyan 700,000 da ɗoriya. To sai dai kuma a yayin da masu mulkin ke tafi na arziki, Daga dukkanin alamu samun na shirin karewa a cikin lalita ta masu mulki na matakan daban-daban maimakon tasirin da ya kasa suke fata su gani. Ciyawu da wani talaka ne da ke nan Abuja da kuma ce ƙarin baya tasiri ga rayuwar ƙasar a halin yanzu.
Babu wani mutumin da zai ce maka akwai wani abin da ya canja ko na aikace-aikace ko kuma ayyukan jin daɗi wa talaka. Babu kuma uzuri da suke bayarwa cewa kaza yayi kaza, abin da yake faruwa ɗin dai kawai yanda ake zanne da haka ake zaune yanzu ma. Wai a zo a taimaki talaka, a yi masa ruwan famfo, a yi masa hanya, a gyara asibiti, a sa magani. Wannan abubuwa suna nema su zama tarihi a Najeriya.
Arziki kusa, talauci a jika. An da ya ɗauki lokaci ana sa'insa alkalin ita kanta gwamnatin tarayya da ke zargin wasosa da dukiya ta ƙananan hukumomi a ɓangaren jihohi da kuma gwamnonin jihohin da ke karatun yanci kafin wani hukuncin kotun koli da har zuwa yanzu ke neman gaza tasirin da Abuja ke da buƙata. Abdulaziz Abdulaziz ne na zaman kakaki na gwamnatin tarayyar da kuma ce Abuja na da iyaka cikin batu na arzikin.
Kowace jiha tana da kusan yancin abin da za ta yi. Kawai babban abin da gwamnatin tarayya za ta yi, kamar yadda shugaban kasa ya sha musu wannan tunatarwa a wuraren tattaunawa da su daban-daban, cewa su yi ƙoƙari yadda aka samu ƙarin kuɗin nan su yi abubuwan da za su taimaki jama'ar su, su yi abubuwan da za su fidda mutanen su daga cikin matsaloli, musamman bunƙasa harkokin noma, musamman abubuwan da suka shafi ilimi da kuma kiwon lafiya a matakin farko.
A watanni guda 6 na farko na shekarar ta shuɗe dai, naira triliyan 1 har 12 ko kuma ƙarin da ya haura kaso 130 cikin 100 matakai na ƙasar suka kai ga rabawa a cikin sunan sabon arzikin tarayyar. Ya Shehu Aliyu dai na zaman ƙwararre ga tattalin arzikin, kuma ya ce lokaci ya kawo na fara jin tasiri na ƙaruwa a rayuwar al'umma.
Yawan kuɗaɗen da ake rabawa ya kamata a ce abubuwan da ya shafi ilimi da lafiya na mutane an daɗa kulawa da su, haka kuma abubuwan da zai zaburar da tattalin arzikin ƙasar, musamman gina hanyoyi da abubuwan da suka shafi tsaro, waɗannan kuɗaɗe sun kai a gansu.
Ga kaiwa ga tabbatar da arziki tsakanin talakawa ne dai ake talakawa da ƙaruwar gingimu a karkara da biranen tarayyar Najeriya a halin yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To daga batun tattalin arziki sai batun adawa a tarayyar Najeriya. Matakin da gwamnatin jihar Borno ta ɗauka na rushe wani katafaren gini na miliyoyin nairori a birnin Maiduguri, mallakin wani jigo a jam'iyyar adawa ta NNPP wanda ya fice wajen sukar manufofin gwamnati, na ci gaba da haifar da ayar tambaya a jihar kan batun adawa da kuma 'yancin faɗar albarkacin baki. Alamin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto.
Bayanai sun nuna cewa hukumar tsare-tsaren birane da bunƙasa jihar Borno ce ta bayar da sanarwar janye izinin gina wannan gini bisa zargin karya doka na yadda ya kamata a yi shi, abinda ya sa suka ɗauki matakin rusa ginin. A cewar hukumar, an yi wa mamallakin ginin izinin gina hawa uku ne, to amma maimakon haka sai aka gina hawa biyar, wanda hukumomi suka fahimci zai iya jefa rayukan al'umma da za su yi amfani da ginin da ma sauran waɗanda ke zaune a wurin cikin haɗari. Malam Ibrahim Magaji Wala shine shugaban hukumar kula da tsarawa da bunƙasa birane ta jihar Borno, ya min bayanin dalilin da ya sa suka ɗauki matakin rusa ginin.
Shi wanda aka rusa wannan wurin nasa ya karya dokoki na wannan tsara birane da kuma rayata. In aka bar wannan gini mutane suka shiga ciki, to mun sa rayukan mutane cikin hatsari. To ba ma so a dawo kuma aka sai a ce hukuma ne ta bari, sai a ga laifin hukuma. So hukuma ta yi wani abun ba don wani abu ba, don a kare waɗanda za su shiga wannan ginin in aka gama.
To sai dai lauyoyin iyalan Atom Magira sun ce babu wata ka'ida da aka kibi wajen yin wannan gini, tare da cewa ginin yana da dukkanin takardun izini kuma bai karya kowace doka ba. Na yi ƙoƙarin ji daga ɓangaren shi Atom Magira ko kuma lauyansa, amma dukkanin ƙoƙari na ya ci tura. Sai dai matakin rushe ginin dai ya haifar da zarge-zarge irin na siyasa, saboda ganin irin takun saka da ake samu tsakanin mamallakin ginin, wato Atom Magira, da ya zama jagoran adawa, da kuma ɓangaren gwamnatin jihar Borno. Tuni dai aka ya mutsa hazo, inda 'yan jam'iyyun adawa kamar Malam Adamu Dan Borno suke cewa an ɗauki matakin ne domin rufe bakinsu.
In abin a kuskure ya gina gidan, me yasa har aka bari ginin ya zo wannan gurin a gina beni haka tukun a zo a rusa? Ai da sai a yi stopping aikin. Ba town planning din ne ko menene ya kawo har ya zai zo yi wannan abun? Saboda haka siyasa ce kawai. Saboda haka gaskiya muna kira ga gwamnatin jihar Borno ta gaggauta fitowa ta nemi yafiyarsa kuma ta biya shi asaran shi.
To Amma a cewar Malam Ibrahim Magaji Wala, babu wata maganar siyasa a cikin wannan aiki.
Shi da kansa ya nemi wayansu injiniyoyi ko wani kamfani da ake kira Hasib Nigeria Limited su zo su duba abin da yake daidai ne. Su wayannan injiniyoyi suka ce mishi abin da kana yi ba daidai ba ne, don ginin da kana yi an ce ka yi hawa uku, yanzu ka kai hawa biyar.
Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai babu wata sanarwa da ta fito daga ɓangaren gwamnatin jihar Borno na musanta wannan zargi da ake yi, inda ake ci gaba da fafata muhawara a shafukan sada zumunta na zamani kan dacewa ko rashin dacewar rusa wannan gini na miliyoyin nerori. Al'aminu Suleiman Muhammad daga Maiduguri a Najeriya.
Har yanzu dai a tarayyar ta Najeriya, shugabannin al'ummar Fulani sun himmatu a ƙoƙarin ba da ilimi ga 'ya'yan makiyaya a wani mataki na magance ƙarancin ilimi a tsakanin 'ya'yan Fulani makiyaya a tarayyar Najeriya. Wakilinmu na jihar Filato, Abdullahi Maidawa Kurgwi, na ɗauke da rahoto.
Kafin yanzu dai 'ya'yan Fulani a Najeriya kan samu kulawa ne wajen samun ilimi ƙarƙashin shirin nan na Nomadic Education, inda a bisani gwamnati ta ƙirƙiro da hukumar nan da ke kula da ilimin makiyaya. To sai dai kuma ga dukkan alamu har zuwa wannan lokaci haƙa bata cimma ruwa ba. A dangane da haka ne shugabannin Fulanin suka bullo da wannan sabon tsari, a cewar shugaban makiyaya na Najeriya, Baba Usman Ngelzarma.
Ƙungiyoyinmu na makiyaya a Najeriya sun kai kaman kusan 22. To cikin wayannan ƙungiyoyin kuma akwai wanda aikinsa ya ƙoƙarin ilmantar da yaran Fulani ne, akwai wanda aikinsa ƙoƙarin tabbatar da al'adun Fulani ne kasu su barbare, akwai wanda aikinsa ƙoƙarin tabbatar da harshen Fulancin ne kar ya ɓace. Kuma muna nan muna gano cibiyoyi na duniya wajen taimaka wajen ilimi. Yanzu kamar ana maganar out of school children wajen miliyan 10 zuwa 12 a Najeriya. Mun tabbatar kashi 50 zuwa 60 na cikin wannan out of school children yaran Fulani ne.
Ilimin makiyaya a Najeriya dai ya jima yana fuskantar ƙalubale a sakamakon wasu dalilai daban-daban. Yayin da jihohi da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya ke fama da matsaloli na garkuwa da mutane da hare-haren 'yan bindiga, al'ummar Fulani da ke jihohi kamar Taraba, Niger da ma wasu jihohi na arewacin Najeriya sun sha fama ne da rikici na tsakanin makiyaya da manoma da kuma rigingimu na kabilanci da addini. A don haka makiyaya da dama suka rasa matsuguni. To amma a cewar sabon shugaban ƙungiyar makiyaya a jihar Filato, Ibrahim Yusuf Babayo, muddin ana so a samu sauyi, gwamnati sai ta sa hannu.
Idan ka je wasu makaranti gaba ɗaya banda ka dangaru ba abun da za ka ga a wannan wajen. To wani lokaci iri kalubalen da muke samu a jihar Filato, sai ka ga inda ba Fulani ba ana ta gyara, amma inda al'umman Fulani suke ba hanya, ba makaranta, ba ruwa, ba komai. To ina kira ga gwamnan jihar Filato, ina roke shi ya dinga duba wannan duk al'umman da suke jihar Filato al'ummansa ne, ya yi adalci, duk abun da ya ba ma sauran kabilu ya ba ma al'umman Fulani.
To ko shin ya shauran makiyaya ke kallon wannan sabon mataki na baiwa 'ya'yan makiyaya ilimi? Abdulmumin Umar shine sakataren kuɗi na ƙungiyar Miyetti Allah a jihar Filato.
Bude makarantu na makiyaya gaskiya na da mahimmanci yadda ya kamata. Da dai an yi nomadic, amma nomadic yanzu yawa yawan nomadic ba malamai. Kayakin koyarwa da kuma masu koyarwan da ma ginin.
A lokuta da dama dai wasu kan danganta aikata mayagun laifuffuka ne kan al'ummar Fulani biyo bayan yadda akasarinsu ke rayuwa ba tare da samun cikakken ilimi ba. A don haka masana ke gani shirin ba da ilimin ga 'ya'yan makiyaya a wannan gabar zai taimaka wajen samar da ilimi mai amfani a tsakaninsu. Abdullahi Maida Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. Shugabannin mulkin sojin ƙasar sun dukufa wajen farfado da kamfanoni da masana'antu na 'yan cikin gida tun bayan raba gari da wasu kamfanonin ƙasar Faransa. A baya dai kamfanoni da dama mallakin 'yan ƙasa sun durkushe sakamakon wasu matsaloli na daban da suka dabaibaye ƙasar. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Sama da kamfanoni 30 ne dai aka baiwa hanyar samun gindin zama cikin waɗannan shekaru kusan 2 da kama mulki na soja a ƙasar ta Nijar, kamar yadda bayanai daga ofishin ministan kula da harkokin kasuwanci da masana'antu suka nunar. Sai dai da dama na aza ayar tambaya kan yadda Nijar ɗin ke kaiwa ga wannan matakin na kafa kamfanoni da dama, ganin irin tarin matsalolin da ta fuskanta na takunkumi barkatai har ma da na karya tattalin arziki. Na Yusa Djimrao, mai baiwa ministan kula da harkokin kasuwanci da masana'antu shawara ne a jamhuriyar ta Nijar, wanda kuma ke bi sau da kafa kafuwa da kuma tafiyar kamfanonin.
Yau tahiyawa da cikin ta sabuwa yunkuri ne mun kai na abin da ake ɗaukowa da ƙasashen waje Mu bar ɗauko shi mu ƙera shi. Akwai kamfani na sarrafa da leda bula nan ake yin shi gamkale a cikin da'irar Yamai. Akwai kamfani na ƙera waya ta gini hal uku, guda yana ba da gishiri a jihar Tawa, guda yana Gesal Budi a jihar Tillaberi, guda yana nan Karma a jihar Tillaberi. Akwai kamfani wanda ake ƙera roba, akwai kamfani wanda ake ƙera takalmi iri-iri, duk akwai kamfani.